بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan safiya ta ranar Alhamis. Yau muna 4 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1445, daidai da 14 ga watan uku shekara ta 2024. Kamar yadda muka saba, mun haɗu a wannan makaranta ta Al-Faruq Islamic Academy da ke nan cikin garin Kaduna a kuma jihar Kaduna a tarayyar Najeriya domin ci gaba da tafsirin ɓangaren 'yan uwa mata a wannan shekara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu duk abin da za mu faɗa albarka. Abin da yake kuskure ne, Allah ta'ala ya kare mu daga aikata shi ko faɗinsa. Wanda kuma ya riga ya gudana, muna roƙon Allah ya mana afuwa da yafiya a kansa. Muna cikin suratul Juma'a kamar yadda muka sani. Mun ka fassara ayoyi guda 8 a ciki, wanda a yau za mu tashi a aya ta 9, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhallazina amanu. Na'am.
Ya Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ko kaifa?
Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillah. Fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya karkare magana game da Yahudawa kamar yadda muka ji a darasin da ya gabata, har Allah ya kalubalance su da cewa idan da gaske suna tabbatar da su masu gaskiyan imani ne, to su zo su yi addu'an mutuwa ta shafe su, idan hadda a wasu ta cewa su Allah ya fi so kuma su suke kan shari'a gaske ne, to su zo su yi addu'a mana su mutu su koma lahira su amfana da abin da suke da'awarsa. Allah ta'ala ya ƙaryata su, kuma ƙaryatawan Allah shine tabbas.
Ya ce wala ya tamannawnahu abadan, ba za su taɓa fatan mutuwan nan ta same su ba, ba ma su roƙa ma kansu ba. Kuma wannan ya faru ne bima kasabat aidihim, saboda abin da ayyukansu suka hannuwansu suka aikata. Wannan ke nuna cewa dukkan mutumin da ba mutum nagari ba ne na kirki yana jin tsoron haɗuwarsa da Allah, irin tsoro ta yanke ƙaunar rahama, ba irin tsoro ta taƙawa ba. Tsoro ta ɗabi'a kowane ɗan adam yana da ita, sai dai shi mumini a lokacin da zai haɗu da Allah, in ya tabbatar da an karɓi ayyukansa, to yakan fi kowa farin ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, yana ishara ga mutumin da ya zo mutuwa yake kan gargara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man ahabba liqa Allah, duk wanda ya yi fatan ya so ya haɗu da Allah, ahabba Allahu liqa'ahu, to shi ma Allah yana masa mara balale, yana son su haɗu tare da shi. Nana Aisha ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kana nufin mutuwa? Ta ce fa kulluna yakrahul maut, to ai kowa na ƙin mutuwa a cikinmu, ba wanda ke so ya mutu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, a'a, hadisin ba kamar yadda kika fahimce shi ba ne. Abin da nake nufi shine idan mumini ne mutum ya kyautata ayyukansa, a lokacin mutuwa zai farin cikin haɗuwansa da Allah, shi ma Allah zai farin cikin haɗuwa da shi. Sannan idan mutum ba mumini ba ne, zai yi nadama da baƙin cikin ɗaukar ransa, shi ma Allah kuma baya mara balale da shi. Wannan yana gaskata ko faɗin Allah ta'ala yana ƙara gaskata wannan hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce Allah ke cewa innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ta'ala ya ce lallai waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, kuma suka tsayu akan haka, suka yi haƙuri wurin bin Allah, suka yi haƙuri wurin barin saɓon Allah, suka yi haƙuri da irin abin da Allah ya ƙaddara musu marasa daɗi suka ci karo da shi a rayuwa, to sanda suka gama rayuwarsu sun gama nasu. Allah ta'ala ce sanda za a ɗauki ransu, ta tanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sassauka, ba mala'ika guda ɗaya ba. Shi mumini rayuwarsa sai an mata convoy idan za a kai ta cikin sama, wanda kuma za su girmama wannan ran su ne mala'iku. Ya Allah ka sa muna da wannan matsayi a wurinka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ta tanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku za su rinka sassauka a gare su yayin mutuwansu. Me ya kawo su? Sun zo su yi bishara ne. Menene bisharan? Allah ta khafu, kar ku ji tsoron abin da za ku taras a gaba, shine alkhawfu, abin da kike tsoron zai same ki a nan gaba. An gane ko? Na daga shiga kabari, wannan ramin da kuka ga ana sa mutane cikin duhu da zafi da tsanani, to idan mutum mumini ne ba shi da bambanci da jaririn da ke cikin mahaifiyarsa. Kaga dai a naɗe yake, a ɗaure yake, amma hatta abincin shi yana zuwan masa a wannan lokacin cikin aminci. Shi yasa ranar farko ma da ya fito duniya sai ka ji ya yanka ihu, ya ji atmosphere din is not conducive, ya ji yanayi ya canza, ya shiga cikin wahala, yanzu yana kuka a mai da shi ciki kuma ba zai koma ba. To kamar haka mumini yake a cikin kabari. Wanda ya zamto mumini yana jin daɗin zamansa a cikin kabari. Ina muku rantsuwa da Allah, yanzu idan akwai wani wanda ya mutu da imani Allah ya yarda da shi, da za a ce za ka dawo cikin 'ya'yanka da matanka, ba zai dai dawo ba. To shine abin da Allah ke nufi da Allah ta khafu, kar ku ji tsoro. Siraɗi da za ku hau za ku wuce lafiya. Waje a yau ma'idin bi jahannam, bijiro da wuta da za a yi ba da ku za a yi ta ba, ba ku ake nufi ba. Sannan za ku shiga aljanna, za ku shiga cikin wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi. Sannan wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki abin da kuka bari a baya kuka rasa. Alhuznu shine irin bakin cikin da in ka tuna ka rasa wani abu sai ya faɗo maka. Tsoron abin da zai zo maka a gaba shine alkhawf, shine khawf. Abin da kuma in ka tuna ka rasa shi ka ji damuwa a rai, shi ake ce ma alhuznu. To sai Allah yake cewa kar ku ji tsoron gaba, ita ce alkiyama, lahiya lau za ku wuce ba gargada. Sannan kar ku yi bakin cikin baya, su ne ‘ya'ya da mata da dukiya da dangi, su ma idan nagari ne za su same ku a inda kuke. Ina fata mun fahimci wannan.
To shine Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya gama faɗin nau'in kafiran Yahudawa wanda su ba sa ma Allah da'a, ba sa ma Alƙur'ani biyayya, yanzu sai Allah ya kira ga waɗanda ya san su ne suke shirye da su amshi umarni. Sai yake kira ga waɗanda a iya ce musu ‘yan gata a wurin Allah, waɗanda za su ji daɗi, waɗanda kuma Allah ta'ala zai musu rahama. Dama haka Alƙur'ani yake tafiya kullum, yana tafiya ne bainal khawfi war raja, yana tsoratar da mutane kuma yana kwaɗaitar da su. Kaga ajiya duk an ba mu tsoro, an ce qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, mutuwan nan fa da kuke gudun masa, fa innahu mulaqikum, sai ya cin muku. Kaga wannan akwai tashin hankali. To a yau sai Allah ke mana bishara da mu gane cewa inda za mu din ba wurin tashin hankali ba ne, ba ofishin 'yan sanda ba ne. Sannan kuma amma ba a zuwa sai da guzuri. To shine Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati, idan aka yi kiran sallah ranar juma'a, fas'au ila dhikrillah, sai ku tafi zuwa ga zikirin Allah, wa dharul bay', kuma ku bar kasuwanci, ku bar ciniki, ku tafi zuwa ga ambatan Allah, ma'ana ku bar cinikin duniya ku je ku yi ta lahira, ku je ku taro abin da zai shafe ku na alkhairin duniya da lahira. Zalikum khairul lakum, Allah ta'ala ya ce wannan shine ya fi muku alkhairi, ku tsaya ku yi sallah fiye da ku koma rumfan kasuwarku. Amma fa in kuntum ta'lamun, idan kun kasance kuna sane da hakan. Duk wanda kuma ya san waye Allah zai gane cewa arzikin da ke wurin Allah ya fi wanda ke doron ƙasa. To wannan Allah subhanahu wata'ala malamai suka ce yana umurtar muminai ne da su gaggawan zuwa ga sallan juma'a a duk lokacin da aka kira ta. Kada a kira sallah mutum yana lalaci. Kiran sallah gayyata ne daga Allah. Gayyata daga Allah ko ya fi ƙarfin gayyata daga gwamna ko shugaban ƙasa. Wani da aka ce ana gayyatansa a fadar shugaban ƙasa gobe, in ba a yi sa'a ba, ba zai iya bacci ba a daren rana. Wani ma kilan haka zai kwana a zaune. To yanzu wanda ke gayyatan shine rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, kuma shine rabbul alamin. Allah yana gayyatan mutane su zo zuwa ga sallar juma'a a duk lokacin da aka kira ta, sannan kuma su bata muhimmanci. Shine idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a, idan aka kira sallar juma'a ku taho ku bata muhimmanci, ku sanya ta a cikin al'amuran da kuke ba su kulawa, sannan ku kyala duk wani aiki na kasuwanci ko noma da makamantansu. Duk wani abin da ba sallah ba a ran juma'a, da an kira sallah Allah ta'ala na nufin kowa ya bari ya tafi zuwa gare shi, domin wannan shine alkhairin da yake wanzuwa fiye da duniya mai karewa. Idan ka tsaya a rumfar kasuwarka baka je sallah ba, wata rana dai ko duk abin da ka tara sai ka mutu ka bar shi. Allah ta'ala na cewa ma indakum yanfad wa ma indallahi baqin. Duk abin da ke wurin ko wata rana zai kare, amma abin da ke wurin Allah yana wanzuwa baya karewa. To shine anan Allah ta'ala ke cewa ku kyala duk wani aiki na duniya ku zo ku samu mai ci din. Wannan cewa fas'au ila zikrillahi, ku yi gaggawan zuwa ga ambatan Allah, ba ana nufin mutum ya ta gudu bane in za shi masallaci. Ina fata mu fahimci wannan da kyau. Ba ana nufin mutum za shi masallaci ya fite ta sauri bagazan bagazan yana tura jama'a ko ya ta gudu, ba haka Allah yake nufi ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda ake zuwa sallah. Yace idza ataytumus salata fa'tuha bisakinati, idan za ku zo sallah, ku zo sallah kuna cikin natsuwa, natsuwa na tafiya da natsuwa na zuciya. Fama adraktum, abinda kuka riska liman tare da shi, fasalluhu, ku sallace shi. Wa ma fatakum, abinda ya subuce ba ku samu ba, fa atimmu, to ku ciko. To wannan fas'au ila zikrillahi, ku gaggawan zuwa ga ambatan Allah, ba yana nufin mutum ya ta tafiya ne cikin sauri yana nishi yana numfarfashi ba. Abinda ake nufi shine ka bata muhimmanci kuma ka je ta akan lokaci, shine ma'anan fas'au ila zikrillah. Yana daga cikin bata muhimmanci ka tabbatar ka kimtsa nesa da ƙofa, ka tafi masallacin tun kafin lokacin da jama'a za su fara rububi, ka je a natse, ka samu wuri mai kyau, ka zauna kuma ka ambaci Allah. Wani shine ma'anan fas'au ila zikrillah. Shine malamai suke cewa wannan shine a yayin da Yahudawa suka kasance suna yin alfahari ga musulmi da ranar Asabar, Ta yadda suke ganin su ne suke da ita, sun keɓance ran Asabar suna bauta a ciki, har suna hana wasu, har suna hana kansu yin aiki a ranar Asabar. Yahudawa ba sa aiki ranar Asabar, sai Allah ta'ala shi kuma ya shar'anta ma musulmai su ɗauki ranar Juma'a, domin wato ita ce Allah ya tabbatar ma al'umman da suka yi wato asalin zo gabaninmu. Allah ya ba su zaɓin ranaku. Yahudawa suka zaɓi Asabar, Nasara Kiristoci suka zaɓi Lahadi, mu kuma sai Allah ya zaɓan mana Juma'a. Su sun kasa gane Juma'a, sai da mu Allah ya zaɓan mana. To Allah mun gode maka. Malamai suka ce ayoyi guda uku na ƙarshen wannan sura, manufar da take so ta tabbatar ga mutane shine abin da suran ta ƙunsa gaba ɗaya. Duk ayoyin da muka karanta tun daga farko aya ta 1 har zuwa ta 8 shimfiɗa ne suke yi game da waɗannan ayoyin wanda a yau za mu karanta su insha Allah. Waɗancan ayoyi 8 muƙaddima ne na ayoyi ukun ƙarshen suran, saboda duk saƙon da Allah ke so ya isar a cikin suran sun ƙare ne a cikin waɗannan ayoyi guda uku waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata su. Shi yasa ku riƙe da kyau. Daga wannan ayan kaɗai da za mu karanta ko wanda aka karanta ta, za mu cire darussa guda 10 a cikinta wanda malamai suka fitar da su. Akwai darussa wanda suka shafi rayuwar musulmi a ranar Juma'a guda ɗaiɗai har guda 10 wanda Allah subhanahu ta'ala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗakar a kansu. Kuma kun sani ba abun mamaki ba ne in ma an cire darussa 100 ba zai zama abun mamaki ba, saboda ranar Juma'an nan ba ƙaramin magana ke cikinta ba. Ita ce ranar da za a tashi alkiyama a cikinta. Don haka nan ka koga ashe dole zamto rana ne da musulmi ya dace ya mata shiri, ya mata tanaji. Na farko abin da malamai suke faɗa dangane da waɗannan darussa, suka ce wannan ranar Juma'a ita ce rana ta farko a cikin mako. Idan ana ƙidayan kwanaki a shari'a, to ranar Juma'a ita ce wato ayyamul usbu, tana cikin ranaku ne na sati. Ma'ana Allah subhanahu ta'ala ya sanya ta a cikin ranaku na mako waɗanda ake amfani da su. Ma'ana tana daga cikin ranar idin musulmi da suke a kowane sati. Idan aka ce idi shine abin da ke zuwa ya dawo. Akan ce idi babba, idi ƙarama. Ma'ana wata rana ne da takan dawo ta cimma mutane kuma su taru domin ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan kabarinsa a zo a rinka masa irin wannan taruwan. Yace la taj'alu qabri wathanan yu'bad, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku mai da kabari na ya zama wani idi, wurin zuwa ai ta taruwa lokaci bayan lokaci ana bauta mishi. Yace kar ku yi haka. Shi yasa malaman sunna suke cewa ba a na ɗan gari a tafi kawai a ce bari mu je mu ziyarci ma'aiki. Ba ziyartan kabarin ma'aiki ake yi ba, ziyartan masallacin ma'aiki ake yi. Daga nan sai ka samu riban kafa ka biya ka ziyarci ma'aiki, amma ba da niyyar wai ka tafi Madina da nufin ka ziyarci kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan wannan. Shi yasa idan ka duba sharhin littafin Kashfu Shubuhat na sharhu Masailul Jahiliya na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda Sheikh Salihul Fauzan ya masa sharhi, za ku ga ya kawo wannan matsalan, ya bayani mai kyau a kanta. Wanda zai je Madina zai ziyarci masallaci ne, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tashaddu rahail illa ila salasati masajid. Kada wanda ya naɗa gari ya guzuri dan ya je wani wuri da nufin ya ziyarci wannan gurin har ya kashe kuɗinsa ya yi masa guzuri, sai idan masallatai guda uku ne mutum zai je. Su an yarda ka tara kuɗi kai ta asusu saboda ka je ka ziyarce su. Na farko ya ce Masjidil Haram, shine masallacin Makka, wa masjidi hadha, da wannan masallacin nawa na Madina, wa Masjidil Aqsa, sai kuma Jerusalem, Masjidil Aqsa. Waɗannan ukun su ya halasta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, amma ba da nufin a ziyarci kabarinsa ba. To ranar Juma'a rana ce da take dawo ma musulmi a kowane sati, kuma Allah madaukakin sarki ya yi umarni da cewan a tsaya a yi sallah a cikinta. Idan kuma an gama sallan sai ya halasta a yaɗu a je a nemi arziki a ciki. Larabawa sun kasance a baya suna da wasu sunaye da suke kiran kwanakin mako da shi, ba waɗannan da kuka sani a yau ba. Waɗannan kwanaki guda bakwai da mu muke da su a wurin Larabawa a baya ba haka suke ƙirga waɗannan kwanaki ba. Sukan ƙirga su ne da sunaye kamar haka.
Sukan kira rana ɗaya daga ciki su ce awwalu, na biyu kuma su ce kira shi da suna ahwanu, na uku kuma su kira shi da suna jubaru, na huɗu su kira shi da suna dubaru, na biyar sukan kira shi da suna mu'iyas, sannan na shida sukan kira shi da suna aruba, na bakwai sukan kira shi da suna shiyarun. Waɗannan su ne kwanakin mako a baya, wanda sun yi iya ƙoƙari daga bisani sai suka sama musu da sunaye irin waɗanda su ne yanzu muke kira da su. Suka kira su da suna al'ahad, da sunan Lahadi, mu ma haka muke cewa. Suka kira su da suna al'ithnain, wanda muke ce malitini. Suka musanya sunan na gaba suka sa shi suna al-thulatha, shine ranar Talata mu ma a wurinmu. Sannan al'arbi'a muke kiransa Laraba, sannan Alhamis mu ma Alhamis muke ce masa, sai aljumu'a wanda take uwar gayyan uwar tafiya ita ce ranar Juma'a. Ina fata muna tare. To da wannan yasa sai suka kira wanda suka canza ma suna na Juma'a ita ce wadda ake kira da suna Aruba a cikin waɗanda muka ji a baya. Idan ka duba cikin tafsirin Tahrir wa Tanwir zaka ga waɗannan bayanai da malamai suka kawo kuma suka tabbatar da su da dalilai. Don haka da yan uwa, a ƙarƙashin kasancewar Juma'a rana ce ɗaya daga cikin kwanaki na mako, sai zamto wato an keɓe mu musulmai su rinka taruwa a cikinta, kuma Allah ya shar'anta musu su rinka yin sallah a ciki, suna sauraron huɗuba, ana faɗakar da su, ana ilmantar da su game da abin da ya shafi addininsu. Sannan ya zamto tunawa ne a gare su na falalan da Allah ta'ala ya musu akan ni'imominsa. Allah ya yi mu musulmi, bai yi mu waɗanda suke ba musulmi ba. Ya yi mu mutane, bai yi mu dabbobi ba waɗanda ba san ciwon kansu ba. Wanda wannan dai yana daga cikin ni'imar. Wannan shine darasi na farko da malamai suka kawo ƙarƙashin wannan sura daga cikin guda 10. Na biyu kuma suka ce ita ce awwal juma'atin fil Islam. Wace juma'a ce ta farko wanda aka fara yi a musulunci? Wannan yana da kyau ka sani. Idan kana sanin tarihin abu, ka fi sanin darajarsa da kimansa. Haka ne ko ba haka ba ne? Wani ya taɓa shigowa wuri, la'alla sai wani zai iya shigowa wuri, la'alla sai ba wanda zai damu da shi. Amma sai ka ji an ce wannan yana da digiri guda 5 akan kaza, yana da masters guda 7, sannan ya yi PhD a kaza a kaza, sannan kuma hamshakin ɗan kasuwa ne, mahaddacin Ƙur'ani ne, kaza ne, shi mai gaskiya ne da amana. Ba za ka ƙara masa irin kallon da kai masa kafin baya ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Me ya janyo tunaninka ka samu wannan, ya samu wannan matsayin a ranka shine sanin wane ne shi. To kamar haka sanin ita juma'an da abin da ta ƙunsa tana ƙara girma da ƙima a zuciyar dukkan musulmi. Shi yasa malamai suke cewa Larabawa sun kasance kamar yadda muka ji suna kiran juma'a da suna wato aruba. Abin da suke nufi da aruba ɗin nan shine ar-rahma, wato ita ranar juma'a ranar rahama ce, kuma gaskiya ne, tunda a cikinta Allah ya sa mana ibadu masu yawa, kuma ya sa mana garaɓasa mai yawa a ciki, mazanmu da matanmu, ga lokacin karɓan addu'a duk da za mu ji a cikinta. To shine yasa waɗannan suka rinka kiranta haka. Dalilin kuma da yasa suke kiranta da cewa rana ce ta rahama, wato saboda ita ce rana ta farko wanda aka kira ta da suna juma'a ɗin, wanda kuma ya raɗa mata wannan sunan shine Ka'ab bin Lu'ayyin, wanda kaka ne shi ga Abi Qassi. Wannan Ka'ab ɗin shine kira ta da suna juma'a. Sannan kuma dalilin da yasa haka ya kira ta da suna juma'a, ai kaga Allah ya kira ranar alkiyama saboda taron da za a yi sai ce hadha yawma yajma'ukum li yawmil jam'i. Kaga ai daga juma'a din ne, ranar da zai tattara ku a ranar taruwa. To dalilin da yasa suka sa mata ranar taruwa ɗin nan, saboda mutanen Madina sun taru sun yi dandazo kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso garin Madina. Sai mutanen Madina suke ce ma Yahudawa a ranar da suke taruwa a cikinsa a kowane sati, suka ce Yahudawa suna da ranar taruwa. Da mutan Madina suka taru suka ce to ga Yahudawa suna taruwa ran Lahadi, ga Kiristoci na taruwa ranar Asabar, to mu ma mu sanya wata rana mana da za mu haɗu. Idan muka haɗu su tunda tafi suke da iface-iface, kamar yadda Allah ya faɗa wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasfiya, ko ihu suke kawai da tafi. Suka ce to mu ma mu taru mana, fa nadhkurullaha ta'ala wa nashkuruhu, mu rinka ambatan Allah muna gode mishi, Maimakon iface-ifacen da suke, mu tare mu yi abin da Allah yake so. Faƙalu, sai suka ce to an yadda, amma fa yawmus sabti lil yahud, ba za mu taru ran Asabar ba dan Yahudawa sun ɗauke ta ba, ko za mu koyi da su ba. Wa yawmul ahadi lin nasara, ranar Lahadi kuma Kiristoci sun ɗauka, mu kuma ba za mu ɗauke ta ba, saboda mu addininmu yana da kamala, nasu kuma da tawaya. Dukkaninsu addininsu bai cika ba. Shi yasa a musulunci ma ba a yarda musulma ta zauna ƙarƙashin wanda yake ba musulmi ba, saboda mu mun ɗauki dukkan annabawa, mun ce la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Su ko sun ce Uzairu ibn Allah wa qalat nasara Masih ibn Allah. Sun ware wasu, sun zagi wasu annabawa, sun ce banda wancan. Wanda ya ɗauki gaba ɗaya ai shi yafi kamala. Shi yasa duk wanda zai koyi da su to ya tauye darajan kansa. Hatta a mata, wadda take koyi da shigansu ta tozarta shiganta na kamala. Wanda take ganin masu hijabin nan da zuwa islamiyya 'yan ƙauye ne, to ita ce ba gidajiya, saboda addinin da waɗanda suka zo da abin da take bi na ƙasar su ne su, har a babin bautansu. Yanzu da za ka samu Kirista ka ce ga wani mutum ya mutu ya bar mata ɗaya da 'ya'ya uku da maman shi da babansa suna raye, ya za a yi da dukiyan da ya bari? Ba zai taɓa iya raba maka wannan gado ba. Muku da ka zo za ka ji Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mith, sai Allah ya fara bayani. Gadon ma Allah da kansa ya raba shi, ba ɗan adam ba. To kaga wannan shine abin da suka zo suka ce za su taru su zamto suna ambatan Allah, suna gode mishi. Sai suka taru a wannan rana ta al'aruba, wanda muka ce ta ce ranar Juma'a kamar yadda kuka je. Suka taru, aka samu wani daga cikin sahabbai da ake kira da suna As'ad bin Zurara, shine wanda ya tsaya yi ma sahabbai sallah a wannan lokacin, yi musu raka'a biyu. Bayan ya idar da sallan sai yi musu wa'azi. Daga nan sai suka canza mata suna, suka kira ta da suna Yawmul Juma'a. Tunda sun taru sun cimma manufansu na yardan Allah, to a kyala ta aruba kawai ta koma ranar haɗuwa don samun neman yardan Allah a kai. Wannan sahabi da ya jagorance sallah mai suna As'ad, ana idar da sallan ya je ya samo tinkiya mai rai da lafiya yanka masa sahabban da suke wurin. Aka ci, aka ƙoshi, suka ci a matsayin fataghaddau, suka ci a matsayin abincin safe, wata asho kuma suka ci a matsayin abincin dare. Ma'ana tinkiyan ma sun kasa cinye ta har sai da ta kai dare ana ci. Yar ancau? Yar kujama ce. Allah shirye ka. To dan haka malamai suka ce sai wannan ya zama ta ce juma'a ta farko da aka fara yi a musulunci. Tun kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina an fara sallan juma'a. Wanda ya fara yin wannan sallan limanci shine As'ad. Sannan kuma ga abin da ya faru, sahabbai suka canza mata suna. Na yi imani da cewa akwai wanda sun fi shekara 30 a musulunci ba su taɓa sanin wannan ba in ba yau ba. Gaskiya ne ko? To kaga amfanin karatun kenan. Kuma yanzu tsakaninku da Allah kun ji girman ranar juma'a ya ƙaru a zuciyanku ko bai ƙaru ba? Yau Alhamis kun ƙosa gobe ta yi ko ba ku ƙosa ba? To shine daɗin karatu ɗin. Wannan shine abin da ake nema. Wannan abin da muka faɗa dangane da fara yin sallan nan da sauransu, idan mutum ya duba Fathul Bari mujalladi na 2 shafi na 294 zai ga wannan magana. Fathul Bari sharhi ne na Sahihul Bukhari wanda Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta. Don haka nan magana ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Imam al-Baihaqi ya ruwaito hadisi daga Zuhuri daga Mus'ab dan Umair. Allah ya ƙara yadda ga Mus'ab bin Umair. Ya kasance shine mutum na farko da ya tara mutane a Madina kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina. Domin an samu daga Abi Mas'ud al-Ansari yake cewa farkon wanda ya fara wato gabatowa a cikin Madina, shi Mus'ab, wancan As'ad mutumin Madina ne, shi ya fara yin mene sallawa 'yan Madina. Wanda kuma ya fara yin sallar Juma'a wa mutane daga cikin muhajirun shine Mus'ab bin Umair. As'ad shine ya fara yi ma mutanen Madina lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai iso ba. Amma kar ku manta Mus'ab bin Umair shine ambasada na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara aika shi ya je wani wuri ya wakilce shi. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, Mus'ab bin Umair ya tura ya je ya riƙe masa Madina a lokacin shekaransa 16 da haihuwa. Shekaran shi 16 da haihuwa, shi ya je riƙe garin Madina. Ya musuluntar da mutane da yawa irin su Usaid bin Hudayr, duk a hannunsa suka musulunta. Lokacin da Mus'ab ya zo, malamai suka ce hikiman da ya sa ai dole mu tsaya mai maganar sahabbai malam ko rai baya so.
Wal yajidu fihim ghilza ruhama'u bainahum. Allah ya ƙara yadda ga manya. To sahabbai, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tura Mus'ab bin Umair, shekaran shi 16. A lokacin da aka tura shi, Sayyidina Abubakar yana nan, Sayyidina Umar ma yana nan, kuma Mus'ab bai kai su daraja ba a musulunci. To me yasa aka zaɓi Mus'ab? Nan ma wata hikima ce. Me yasa aka ɗauki Mus'ab bin Umair aka aike shi garin Madina ya je wakilci Annabi sallallahu alaihi wasallam? Dalilin shine guda ɗaya: duk cikin sahabbai ba wanda ya san kamun ludayin Yahudawa kamar Mus'ab. Duk wata shubuha da za su kawo, ya riga san ta inda take, ya san inda zai kwance ta. Don haka idan ya dira sansaninsu, duk abin da suke takama da shi, Mus'ab zai iya kwance injin ɗinsu ya sake ɗaura shi. Shi yasa sai Allah Annabi sallallahu alaihi ya aika shi. Kuma da ya aika shi, a cikin wata 4 babu gidan da ke Madina wanda Mus'ab bai zaro wani ya musuluntar da shi ba. A wata 4 babu gidan da Mus'ab bai shigar da musulunci cikin gidan ba. Yanzu ke mutum nawa ba ma ki musulunta ba su tuba su bar zunubi saboda ke, guda nawa kika samu a rayuwarki? Ki bincika, yana da muhimmanci. Duk inda ake sai da atamfa yanzu kin sani, kin san shagon mai sauƙi, kin san mai tsada, kin san mai ba da bashi, kin san wanda cash and carry ne. To shi kuma musulunci mutum nawa kika farauto mishi kamar yadda kike farauto a tamfan sallanki? Wata tun yanzu ta fara rikici da tela ba. In fa ba kai mun ba daidai ba, billahi lazi ka san mun sa kakkai da mu sake samun matsala. To ai ta daura zani, Allah ya ƙara muku daga ni'imarsa. Muna so ku daura mai tsadan, Allah ya baku daga falalan shi. Amma kuma ma za qaddamti lidinillah, shi kuma addinin Allah me kika yi mishi? Me gudun wanki ga addinin nan? Tsuntsu ya taimaki addini lokacin Annabi Sulaiman. Huda huda ya ce ma ara la ma liya ma la ara huda huda ko am kana min al gaba ya ce law azibannahu la ya'tiyanni fa makatha ghayra ba'id fa qala ahattu bima min saba'in bi naba'in yaqin. Alhuda huda ya zo ya ce ya ga wasu suna ma Allah sujada, kuma dan me za su yi ma sai suna ma wani Allah sujada, dan me za su yi ma wani wanda ba Allah ba sujada? Tsuntsu sai da ya kawo labari kuma yayi wa'azi. To yanzu ke ake ciki? Ya kamata mu duba wannan. Mus'ab dan Umair, kamar yadda muke faɗa, shi ya fara zuwa Madina. A cikin wata 3 zuwa 4 sai da ya jajjefa musulunci cikin gidajen Madina, ya tsuntsunto mutane, kuma ya musulunta da mutane da yawa. Daga cikin hanyoyin da ya bi, da mutum ya zo da hayaniya da rikici, sai Mus'ab ya ce mishi, ka saurara mana ka ji me muke faɗi. Kamar yadda na faɗa, Usaid bin Hudair, lokacin da Mus'ab ya je Madina, gidan yayan Usaid ɗin aka sauke shi. Kirista ne amma kuma bai da rikici da hayaniya. Sai Mus'ab ya sauka a wurinsa, ya ba shi masauki. Sai aka je aka zugo ƙanin shi, shine Usaid ɗin. Aka ce yanzu a gidanku aka sauke Muhammadi, a gidanku ne za a sauke musulmi? Kai ko ka ba mutane kunya. Yanzu duk unguwan nan, duk garin nan, ba gidan da aka raina mu hankali sai naku ne za a sauke musulmi a cikinsa. Sai ya fusata, ya ce ma abokansa, su biyu ne dama suka zo suka ziga shi, ya ce da su, yanzu me shawaranku? Suka ce wallahi ka je ka farɗe shi da mashi kawai, za mu goyi bayan ka, ba abin da zai faru. Ma'ana je kashe Mus'ab bin Umair. Mus'ab yana zaune yana koyar da 'yan tsirarin mutanen da suka musulunta. Kawai sai ga Usaid bin Hudair ya taho, mashinsa yana kallon sama. Dama ka ga mashin a sama, faɗa suke nufi. Tun da ya ga yanda ya taho, kawai ya tabbatar cewa wannan da fitina ya zo. Kuma kar ku manta shi shekaransa 16, shekaransa 16 a duniya. Shi kuma wancan babba ne maji ƙarfi. Da ya hange shi kawai sai ya amfani da hasken ilimi, sai ya ce da shi, ya Usaid, da ganinka da fushi ka zo, amma ina da za ka ɗauki halin girma da karamci, ka saurari abin da muke faɗa. Idan abin da muke faɗa daidai ne, Usaid, kai babban mutum ne, ka karɓa mana. Idan ba daidai ba ne, ka bar mu da shirmanmu. Kawai sai ya juya mashin ƙasa, upside down, ma'ana ya fasa faɗan amma da sauran rikici. Shi ne ce ma Mus'ab, me ke tare da kai? Ma'ana ko ka ban hujja ko in farɗe ka. Kun san me yayi? Kawai sai fara karanta masa Ƙur'ani. Ba dai Balarabe ba ne? Tun da ya ji Ƙur'anin sai gane billahi allazi la ilaha huwa, wannan ba maganan mutum ba ne. Bai jira an mai fassara ba, kawai sai musulunta. Da ya ji yanda imani ya taɓa shi, sai ya tuna abokan shi da suka ce ya je ya farɗe Mus'ab za su goyi bayan shi. Suna can suna jira su ji yi kuwa da hayaniya su taso.
Kawai sai ya ja doki ya hau, ya je a guje same su, ya ce musu, to ni dai na kashe Mus'ab, amma na ga mahaifinku ya zo wucewa sun rufe shi da duka za su kashe shi, ga can. Sai ya ja doki shi ya tafi. Kun fahimci magana? To yanzu su ma me ya rage musu? Dole su je su yi faɗa. Suna isowa suka ga Mus'ab a zaune na koyar da jama'a, suka ce to wallahi da matsala, Usaid ya musulunta. Wannan maganan da ya yaudare mu, ya yaudare mu ne mu zo wurin nan. Me abin yi, mu farma Mus'ab ko yaya? Sai ce amma ya za a yi yaro ƙarami kamar wannan ya juya ma Usaid tunani, mu tunkare shi. Suna zuwa su ma Mus'ab ya bi su ta wannan hanya ya musuluntar da su. Ko da azahar za ta yi sai suka haɗu ɗazu a kafirci yanzu a imani. Suna haɗuwa da Usaid ya ce musu kun ƙwato babanku, suka ce baka da dama. Suka ce da shi mu za ka yi mawayau, mun gane me ka jiyo, mu ma mun ji zaƙin imanin da haka yanzu ƙarfinmu zai ƙare a cikin musulunci ne. Sai gashi sun zo sun samu daraja mai yawan gaske. Mus'ab bin Umair ɗin nan da kuke gani, ayan da ke cikin suratul Ahzab da Allah ke cewa, ni fa ko akan sai yau na gama tafsiri ban yi asara ba. Eh wallahi gari ba zai waye ba, amma dai dole a ji Mus'ab. Waɗannan su ne wanda suka ɗauko mana wahayi har zuwa zamanin nan fa. Su ne wanda suka ba da jininsu, suka ba da ransu, suka ba da dukiyansu, suka rinka mutuwa a cikin daji saboda imani ya zo mana. Kuma Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. In kuka yi irin imanin da suka yi, haƙiƙa kun shirya, in ji Allah. To kaga dole mu ji. Shi yasa Allah da ana gama sallah za mu sa littafin tarihi, mu ji sahabbai maza, mu ji sahabbai mata. Saboda da wannan ake gina imani. Duk abin da kake nema a cikin tarihin sahabi ka same shi. Mus'ab dan Umair haka yi, haka ya rayu. Akan gawansa Allah ya saukar da minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Sanda ya musulunta dan gayu ne na ƙarshe a garin Makka. Malaman tarihi suka ce idan aka gayyaci Mus'ab ya zo wani fati na casu na baɗala, bai samu zuwa ba sai ya aiko abokin shi ya zo, ba fashi ba, abokin shi ya zo. To wannan taron sai an karaɗe garin Makka da labari kawai, ba a taɓa samun fati da ya kai fatin nan tsaya isa ba, ballantana a ce shi ya zo. A tarihin shi bai taɓa sa riga ya canza ta ba, wai ya maimaita ta kafin ya musulunta, bai taɓa yin haka ba. Mahaifiyarsa tana da wasu siffofi guda biyu. Na farko, 'yar kasuwa ce, tana da tarin dukiya mai yawan gaske, kamfani take da shi da maza suke aiki ƙarƙashinta, kila ka ce irin na saƙa da yin tukwane da wani duk tana da su. Sannan na biyu, tana da ƙarfi na jiki, jaruma ce, ko yaƙi aka fitan ta gwabji mutum to sai ya tafi. An fahimci wannan ko? To shine Mus'ab bin Umair kuma ɗanta ne. Ƙarshen abin da ya zo ya faru, suka ce Mus'ab in ya sa turare ya wuce ta wani layi a Madina ko a Makka, sai ka ji ƙanshin turaren shi, da turaren shi ake gane Mus'ab ya wuce, don duk garin ba mai iya sa irin wannan turaren saboda tsadan shi. To ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da Mus'ab ya musulunta, ya sha wahalan da ya sha. Ƙarshe haka aka kashe Mus'ab a yaƙin Uhud. Yana riƙe da tutan yaƙi, wani kafiri ya sara hannunsa na dama. Mus'ab bin Umair ya cafki tutan da hannun hagu ya riƙe ta, saboda in tuta ta faɗi an ci tawaga. Mus'ab ya karɓa da hannun hagu, ya fi shi ƙarfi, shekaransa 10. Ya ƙara falɗaga takobi, Mus'ab ya walƙiyan takobin kawai sare ma Mus'ab hannun hagu. Gaba ɗaya ya cire hannayensa in ban da gundulmi. Wallahi sai Mus'ab bin Umair ya sa hannuwa guda, gundulmin guda biyu kawai rungume tutan, ba zai yadda tuta ta faɗi ba. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam can ƙura ta turnike. Shine wannan mutumin ya yadda takobin, sai ya ɗauki mashi. Kun san mashi saman shi ƙarfe ne, jikinsa katako ne. Ya ja da baya, taho da gudu ta bayan Mus'ab, ya fasa bayan shi, sai ya karya mashin a jikinsa. To daga wannan lokacin jini da ya rinka zuba, dole Mus'ab ya saki tutan musulunci ya faɗi ƙasa. Jini na kwarara a jikin shi, yana ƙoƙarin ya waiga ya ga wai ina Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da ya janyo aka yi masa wannan, kafirai ne suka yi rina, suka yi dandazo, suka tunkari Annabi sallallahu alaihi wasallam da nufin su mai zuwa ɗaya su kashe shi. Da Mus'ab ya kalli irin ƙarfin tawagan, kawai sai ya waiga ya kalli position ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke tsaye. Sai ya comparing, ya ga yanda suka taho da irin security da ke zagaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan zai wuya ba su cimma Annabi sun kashe shi ba. To ku ji wani tunani.
Shine da ya ga haka kawai sai ya ɗaga murya ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Annab sallallahu alaihi wasallam nake so ku kashe ba kowa ba ne face manzo, kafin shi an yi wasu manzannin. Afa in mata aw qutila, kuna tsammanin dan ya mutu ko kun kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, za mu dawo mi kafirci ne, ko kun kashe shi kun yi aikin banza. Me yake so? Ya ce ku dawo kaina ni Mus'ab in ku mazaje ne. Sai suka kyala annabi suka dawo kanshi. Kun je da ake sa annabi so na gaskiya, ya janyo ma kansa mutuwa don annabin Allah ya tsira. To shine suka yi wannan huce haushin a kansa. Malaman tarihi suka ce haka Mus'ab bin Umair ya ɗauki fuskansa, ya ɗauki fuskansa ya kifa a cikin jininsa, yana kallon annabi sallallahu alaihi wasallam ya kifa kansa cikin jini. Suka ce idan ka kalli yanda gawan ta kwanta, kaman yana ce ma duniya ina jin kunya a kashe annabi ina kallo ban iya taimakonsa ba, don haka na yi nan mu haɗu a lahira. Haka Mus'ab ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya akan gawan shi tare da Hamza, an kashe su da su Hamza a wurin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo bai nemi ina Hamza ba, ina kawuna, ina kaza. Kai tsaye sai wuce kan gawan Mus'ab bin Umair, ya tsaya ya kalli Mus'ab. Malamai suka ce duk larabawan lokacin ba wanda ya kai shi kyan gashi na kai, ga gashin sanan cikin jini dumu-dumu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Mus'ab, yau kai ne wannan? Yau kai ne nan? Ya ce ku ba ɗauko mayafinsa mai masa likafani. Idan aka rufe kanshi sai ƙafafuwansa su fito waje, idan aka rufe ƙafan sai kansa ya fito waje. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rufe min kanshi, ku tsinko min ganyen magarya ku rufe ƙafafuwansa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma da baya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, zuruhum, ku rinka ziyartar su Mus'ab a Uhudu. Ina muku rantsuwa da Allah ba musulmin da daga yau har a tashi alkiyama da zai je yi musu sallama face sai Allah ya dawo musu da ransu sun amsa sallaman shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka shaida Mus'ab nawa ne, ni nashi ne. Allah ka tashe ni tare da Mus'ab. Nan take sai ga wahayi yana saukan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Cikin suratul Ahzab Allah ta'ala ke saukar da minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Duk da ayan tana da dalilan sauka fiye da ɗaya, akan samu aya Qur'ani ta sauka fiye da so ɗaya a maimaita ta, wannan ayan tana ciki. Allah ya ce cikin muminai akwai mazaje. Da ayan ta gama sauka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce minhum Mus'ab bin Umair. A cikin waɗanda Allah ya yarda da gaskiyan imanin su Mus'ab na ciki. To shine sahabi kuma ga wata darajar wanda shi ya fara yin sallah wa muminai a cikin waɗanda suke muhajiruna ne a garin Makka. Allah ya ƙara yadda a gare shi, Allah ya saka musu da mafi alkhairi abin da ya saka bayan Allah na ƙwarai. Minti 9. Thalithan, abu na uku, sallan juma'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya sallace ta, shine darasin mu na uku. Yanzu mun je da aka faro ta, mutan Madina suka fara yin sallan juma'a, Allah ya zaɓe su da wannan. Kuma As'ad shi ya limance su. Mus'ab bin Umair shi ya fara yin limancin juma'a daga muhajirun. To sai kuma mai gayya mai aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sallan da shi yayi ta farko ita ce wanda ya kasance wato a ranar Alhamis da ya isa Maka, ranarsa ta biyar da isansa Madina, kwanansa biyar a Madina, na biyar ɗin sai ya faɗo ranar Juma'a ne a ran da ya iso Madina bayan ya yi hijira. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso Madina ne ranar Litini. Don ka ƙirga daga Litini zuwa Juma'a zai baka kwanaki ne guda biyar. Ranar 10 ga watan Rabiul Awwal kuma sai ya kasance inda ya fara isa da ya zo Madina shine Masjidu Quba, masallacin Quba. Wannan masallacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya ziyarce shi musamman ranar Asabar ya raka'a biyu a ciki to yana da ladan wanda ya umara. Wani lokaci yakan je akan abin hawa, wani lokaci yakan je a ƙasa. Duk afwan, duk wanda ya ziyarce shi ko ba ranar Asabar ba ne yana da ladan wanda ya umara. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan keɓe ranar Asabar ya je Masjidu Quba ya nafila raka'a biyu ya je ya dawo. Allah ya taimake ni zuwa na Saudiya na ƙarshe sai da na ɗana wannan sunna, amma fa na ji a jiki na ƙara girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan. Allah ka saka ma mutanen Madina da alkhairi.
Yanzu ka je ƙofa mai lamba 339 ko mai lamba 39, ita ce gate ɗin da in ka fita straight zai kai ka har wannan wurin. Sun yi interlock, sun yi komai. In kana son raya wannan sunna, haka zaka ga maza da mata ana ta tafiya, ana zuwa ana dawowa saboda a raya wannan sunna. Kuma ina roƙon Allah, inda wanda bai taɓa zuwa ba a cikin ku, Allah ya bashi iko ya je yayi, wanda kuma suka taɓa yi, Allah ya maimaita musu. To annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin ya iso Masjid Quba, wanda shine rana ta 12 kenan a watan Rabiul Awwal. Lokacin da ya zo ya tsaya a Quba, sai ya samto wato ya fito domin nufin yin sallan Juma'a a garin Madina. Ya fito ranar Juma'a zai tunkari Madina, sai lokacin sallah ta riske shi a wani kwari wanda ake kira da suna kwarin Bani Salim bin Auf. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani kwararo ne na wasu kabila, na wasu abin nan ƙarya abin nan haka, sai ya tsaya a wurin dan ya kasance a wurin suna da masallaci, sun gina masallaci a wurin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya so nan, fa jama'an nas, sai tara mutane a wurin, sai musu sallan Juma'a, ya musu huɗuba. Kuma wannan sai ta zamto ita ce huɗubarsa ta farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a garin Madina, kamar da Imam Al-Qurtubi ya kawo a cikin tafsirinsa. Darasi na huɗu da za mu ɗauka a cikin ayan shine Juma'a ta farko da aka fara yi a wajen Madina, don waɗannan duk mun ji a garin Madina aka yi su, da ta farkon da ta biyun da ta uku ɗin. Malamai suke cewa juma'an da aka fara yi a garin Madina, an yi a cikin garuruwan musulmi, shine wanda aka yi a wani masallaci da ake kira da suna Ju'atha, wanda masallaci ne a yanzu haka yana wurin da ake kira da suna Bahrain, na wani mutum da ake kira da suna Abdul Qais. A nan aka yi juma'a wanda take ta farko a wajen garin Madina. Sannan abu na biyar da za mu yi magana a kansa saboda lokaci shine falalar ranar Juma'a. Yanzu mun san tarihinta, to ma iya cewa waɗannan duk abin da muka ji, ai sahabbai sun samu nasu, sun yi gaba da shi. To mu yanzu da muka zo a ƙarshe, menene abin da za mu mora a ranar Juma'a ɗin? To shine sai malamai suka kawo falalan da ke cikin ranar saboda kada musulmi ya sakaci da su. Na farkon su shine hadisi ya tabbata daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin ranan da rana ta bullo a kansa, mafi alkhairin ranan da rana ta fito a cikinsa shine ranar Juma'a. Ita ce ranar Juma'a. Duk ranaku babu ranar da in rana ta fito ranar ke zama mafi alkhairi kamar Juma'a. Ya faɗi dalilai, ya ce a cikinsa aka halicci Annabi Adam, kuma a cikinsa aka shigar da shi aljanna a ranar Juma'a. Sannan a ranar Juma'an ne aka fitar da shi daga aljanna, kuma alƙiyama ba za ta tashi ba face sai ranar Juma'a. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadithin. Ina cinye lokacin, ban sani ba shi. Falala na biyu da ranar Juma'a ke da shi shine lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, yake cewa mafi alkhairin rana, kamar yadda muka ji, ita da mafi alkhairin yinin da rana ta fito a ciki shine ranar Juma'a. A ciki aka halicci Annabi Adam, ciki aka saukar da shi daga sama zuwa duniya. Sannan a cikinta ne manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa a cikin wannan yinin ne Annabi Adam din ya rasu. Ranar Juma'a Allah ya ɗauki rayuwar Annabi Adam. Sannan a cikinta ne za a tsaida da alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce babu wata dabba, in aka ce addabba shine duk wani abun da ke taka ƙasa. Kun fahimta? Kamar mu ɗin na a ƙasa muke tafiya ba a sama ba. To babu wani abun da ke taka ƙasa face yana shiga cikin tsoro da razani a cikin ranar Juma'a. Yanzu goben nan rana gari na asubahi na yi da asalin wato tsuntsaye da dabbobi, wallahi duk sai sun razana. Ba wani abu da ke taka ƙasa face sai ya tsorata a lokacin da safiyar ranar Juma'a ta kasance. Me zai tsorata shi? Annabi sallallahu alaihi ce shafaqan minas sa'a, saboda tsoron kar ya zamto alkiyama ce ranar wannan Juma'a. Don Allah ya ce la ta'atikum illa baghta. Juma'a ba kiyama ba za ta zo muku ba face bisa afke, babu shiri. Kuma Allah ya faɗi ranar Juma'a ne za a yi tashin kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to duk ranar Juma'a duk wani abin halitta yana tsorace illal insi wal jin, in banda aljanu da mutane. Mu ne sai kaga hallacin zuwa masallacin mutum ke yi, wani ma har ya rasa sallan ko a jikin shi bai damu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanu da mutane ne kadai suke da kekeshewar zuciyar da ba sa jin damuwa da tsoro a ranar Juma'a. Wa fiha sa'atun, ya ce a cikin Juma'a akwai wani lokaci la yusadifuha abdun muslimun, babu wani bawa musulmi da zai dace da wannan lokacin, wa huwa yusalli, alhalin yusalli ai ma'ana yad'u, Yana addu'a, yana roƙo, yas'alullaha shay'an, yana roƙon Allah wani abu, komin girman abin, illa atahu iyahu, face sai Allah ya baka wannan abin da kake roƙonsa. Akwai wannan lokaci a ranar Juma'a. Za mu zo mu ja hadisin gaba. Lokacin malamai suka ce shine bayan sallar la'asar har zuwa rana ta faɗi. Duk wanda ya addu'a a wannan lokacin, in ka ga ba a karɓa ba, laifin daga wurin shi ne, ba daga wurin Allah ba ne. Ko kila ya je ya ci haram, ko ya zalunci wani, Allah ya sha makanci tsakaninsa da addu'ansa. Saboda akwai mawani, abubuwan da suke hana Allah ya amshi addu'a, ba dan mutum bai dace a amsan ba, sai dan shi ya ja makanshi aka ki amsa. Daga cikinsu akwai aklil haram, mutum ya rinka cin haram ko ya rinka sa tufafi da haramun. Duk waɗannan suna sa Allah bai karɓa addu'an mutum. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ga wani mutum yana dawafi a Ka'aba, ash'atha akbara, gashi ash'atha, ya gashinsa ya ci kukuɗe, ma'ana bai samu yin wanka ba, baƙo ne, ba ɗan gari ba ne, daga nesa yake. Akbara, duk yayi ƙura, ma'ana ya ci wahala, talaka ne, bai da komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu, ai mun karanta da ku a cikin arba'una hadith ko, yana cewa ya rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma matsalan ta ina wannan yake so Allah ya karɓi addu'an shi? Ma sabai suka yi mamaki, ya ce mat'amuhu haram, matsalan gashi nan abincin shi haram ne, malaika Jibril ya gaya mun. Kar kai mamakin dan ka gan shi cikin wahala ba a karɓa ba, shi ya ja. Tufafinsa, abincinsa haram, wa malbasuhu haram, tufafinsa haram, wa qad ghudhiya bil haram, an ciyar da shi da haram. Annabi sallallahu alaihi kaman yana tausaya mishi, dama za a karɓa, amma ya riga shi ya ja matsalar da ba za a amsan ba. Sai sake maimaita ce anna yustajabu la, to ta ina Allah zai amsa bayan ya toshe kofofin da za a karɓa mishi? Jama'a kun fahimta? To saboda haka kada a ce ai yanzu ana cikin wahala, in sun kawo niƙa ɗan rage ko da gwangwani biyu ne. A'a, wa billahi la ilaha illa huwa, zaki ja ma kanki matsala, saboda sallanki da azuminki nan fa da su za a biya. Kada su baki kuɗin atamfan 30,000 ki je ki siyo musu ta 18, ba su san kanta ba, shi Allah ya san kanta. In kin san na 30 ne, faɗa musu na 30 ne. In an samu za su yi ciko, gaya musu za ku yi cikon kaza. Ko sun gudu, in kina da gaskiya, da kafansu za su dawo. Suna faɗa wani wurin aka sare su suka gane wurin ki za su dawo. Sannan in ma ba su dawo ba, Allah yana tare da ke, menene asara? Wai yanzu dai ka dage ba zan kai na 10 nan ba. To ni kuma Allah da sai na ci gaba daga inda na tsaya. Ko kuna so in tsaya? In mun zo kawai mu ci gaba daga inda muke. Muna so mu ji falalar ranar Juma'a, ko ba ku so ku ji? In ba ku so ku ji, sai in ninke, tun da ni na sani, in jin aiki da abuna. To Allah ya muku albarka. Ban so mu saba lokacin, suna da gaskiya. Da haka za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala. Idan mun zo ranar Litini ko gobe Juma'a, kai za ka yi mun huɗu ba? To dama ka'idan mu ai kwana 4 muke karatu ko? Haka ne, Litini ne zuwa Alhamis insha Allah. To ran Litinin ma yi sanarwa. Da zan wata sanarwa ne, amma ina ga ba za ta yiwu ba, saboda ina tanar duk ran Lahadi dai ina Kurmin Mashi insha Allah. Duk ran Lahadi zan rinka zuwa Kurmin Mashi. Wannan Asabar ɗin zan tafi wurin babana ne. In kuma kun ga dama ku je gun babanku. In kuma ya rasu, ina roƙon Allah ji kanshi da rahama. Ni kuma nawa baban Allah sai ya ƙara shekara 300 da rai da lafiya. Eh, to shine insha Allah ran Litinin din mun zo inda wani tsarin maji. Ni dai abin da na sa ma kaina a wannan Ramadanan, gaskiya ni ban san yin muhadara ma, kun gani. Kawai rayuwa na a Ramadan ina so ta ƙare Alfaruk, Mus'ab bin Umair, Kurmin Mashi, alhamdulillah. Shikenan. Duk rayuwa ta ta ƙare a nan, shi na fi so. To amma dai na riga ni alƙawari zan yi muhadara a makarantar Shehu Giwa ranar Lahadin nan mai zuwa. Kusan shekara 3 kenan suna bi na akan muhadara. So da haka na amsa na Shehu Giwa, zan yi muhadara a Shehu Giwan Allah da ranar Lahadi in Allah ya kai mu. Sannan kuma zan je Kurmin Mashi duka a ranar. Idan mun zo ran na da safe, ƙarfe 10 na safe ranar Lahadi, Shehu Giwa insha Allah. Akwai wata takarda tana nan a sagale, har yanzu dai ban amsa ta. Au to ka gan shi ya zo ban cin hanci. Wannan muhadara ita kaɗai ce muhadara da nake ganin ta, in ji yara, wajibul manzil, muhadarar Shehu Giwa. Bayan ita kan ba wata muhadara mai tabbas gaskiya. Ai mun haƙuri na ranar Lahadin Allah ya kai mu. A wannan takardan sai na ƙara screening ɗinta, ko kuka yi su mogalin ɗinta. To in akwai ta za mu sanar, amma dai waɗannan su ne Da yiwuwan za mu rinka shirya muhadarori a Mus'ab bin Umair na mata ko da jefi ɗaya biyu kafin azumin ya ƙare. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wannan muka yi kuskure, Allah ya fiye mana. Sai mu je littafi na gaba ko?